Ɗan takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC a zaɓen shekara ta 2023, Bola Ahmed Tinubu, ya sha alwashin janye tallafin man fetur da zarar ya zama shugaban ƙasar. Tinubu ya bayyana haka ne a ranar Alhamis da daddare yayin da yake gudanar da taro da wasu 'yan kasuwan ƙasar. "Dokar man fetur tana nan kuma za mu duba ta a karo na biyu domin sauke nauyin da ke kanmu. Duk zanga-zangar da za a yi, za mu cire tallafin man fetur, inji Tinubu. Ya ƙara da cewa, "Za mu ɗauki matakai masu tsauri, wannan shi ne batun gaskiya, don haka wajibi ne mu cire tallafin man fetur." Sannan ya ce ba zai ci gaba da bayar da tallafin man fetur ba saboda ƙasashe maƙwabta irin su Kamaru, Jamhuriyar Nijar, Jamhuriyar Benin ne suke cin moriyar hakan. Tinubu ya ƙara da cewa zai sanya kuɗin da ake biyan tallafin man fetur a fannonin da suka kamata irin su lafiya. Kazalika ya ce zai cire jerin haraje-haraje da hukumomi suke karɓa, yana ma cewa zai sa a riƙa karɓar haraji ɗaya kan mu'amalar da ta shafi a biya mata haraji. Bayanai sun nuna cewa gwamnatin Najeriya ta biya kimanin tiriliyan 1.9 daga watan Janairu zuwa watan Yulin shekara ta 2022 kaɗai, lamarin da wasu ke ganin ba abu ne mai ɗorewa ba. Dama dai shi ma ɗan takarar shugaban Najeriya na jam'iyyar PDP, Atiku Abubakar, ya ce ya daɗe da shan alwashin janye tallafin man fetur idan ya zama shugaban ƙasa. Ya ce tallafin ba ya yi wa talaka amfani. A baya dai 'yan ƙasar sun gudanar da jerin zanga-zanga sakamakon matakan da gwamnatoci suka ɗauka na janye tallafin man fetur. Ƙarshen rahoton kenan. Faisal Haruna, Yabanya 24.